ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون.
In ya taho gida a dugunzume, bai kamata matarsa ta yi masa munar fahimta ba. Yana zuwa sai ta ce, ai ka zo inda kwanciyar hankali ta same ka, zo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ai sa na ce maka zaman auren ake da ka na dafa. In an san meye aure ba za a yi haka ba. Kuma mafi yawan tarihi karanta shi muke yi muna barin sa a nan, ba ma ɗaukan hannu a cikinsa. Sai mu ɗauka tarihi kawai na wayancan ne. Shi kuma aka ba da tarihi ba nasu ba ne, kai da aka ba tarihin naka ne karatun, kai ake so kai aiki da shi. Shi namiji haƙiƙa tafasasshen ruwa ne ma, tafarfasa kina zaɓalɓala. Ita ko mace ruwan ƙanƙara ce. Duk inda aka samu ruwa na zaɓalɓala aka zuba masa ruwan ƙanƙara sai ya sanyi, sai ya aiwatu. To in ya fita bata san ƙalubalen da ya gamu da shi ba a waje na harkar neman abincinsa, musamman zamanin da ya zama na amana ta yi ƙaranci, mutunci ya yi ƙaranci, sanin ya kamata ya yi ƙaranci. Mai sana'a bai san darajar wanda ya zo kan sana'arsa ba. Misali, direba ne yake tuƙa mota, fasinja ya shiga bai san darajar fasinja ba, kwandakta bai san darajar fasinja ba, shi ma fasinja bai san darajar mai mota, bai san darajar kwandakta ba. Kowanne kuma kamata ya girmama ɗan uwansa domin taimakon juna ake yi. Sannan sana'a tabbata rayuwar mutane ta zama cikin lumana. To kowanne an zo wata ila ya faɗa masa maganganu a ci mutunci, wani guri ya ce nan zai tsaya an ƙi, sai an ƙara masa guri, ai ka tafi a ƙasa. Wani abin zai zo ya gota, wani ya kasa ƙure zazzage shi, wani zai zo dan ya isa irin kusar kudu nan wartki tara al'aura waje, ya zo ya zauna a tsakiyar hanya ya tare wa mutane sun ba su isa ba, ya ɗauke su tsumokarai, ransa ya ɓaci ko magana ya faɗa masa wani in ka isa kai wani abu. Wani ya je a yi hudda a karɓi kayansa a riƙe, wani a biyo shi ana neman haƙƙi a gurinsa, shi ma in sun riƙe nasa. In ya taho gida a dugunzume bai kamata matarsa ta yi masa munar fahimta ba. Yana zuwa sai ta ce, ai ka zo inda kwanciyar hankali ta same ka, zo ka zauna, tun da ka shigo gida lafiya mu godiya muke ga Allah. Me ya dame ka? Duniya ta haka ce, babu abin da yake sawa a zauna duniya lafiya sai haƙuri. Ko menene ya haƙuri, fi shi da lumana, faɗa mana menene, sai a haɗa a warware, a bashi shawarwari, to sai abin ya warware. Kuma da ya zo gida ya samu gurin kwanciyar hankali, wancan hayaniya da hargowa da baƙin ciki da ya samu a waje, to yana zuwa gidansa ya tafi kenan. Meye dalilin da Nana Khadija radiyallahu anha ran nan za ta kai wa Annabi alaihi abinci? Bata fa sai zai zama annabi ba alayhi salam. In ya je kogon Hira ya zauna, tsakaninsa da cikin garin Makka fa da nisa kilomita wajen 8 ne. Sannan ko a yanzu da aka yi matattakala, ɗan adam sai ya awa yana hawa, amma bata taɓa ba bai wata abinci ko bawa ba ko wani yaro. Ita ke ɗaura abincin da kanta, duk da ƙasaitarta, ta je ta hau ta kai masa alayhi salam. Haka ta dinga yi masa alayhi salam. Da kuma aiken izo, ita ta yi ƙoƙari da ya shigo gida alayhi salam ya ce mata inni akhafu ala nafsi, ta yi maza ta kwantar da hankali ta sake ɗaukansa alayhi salam, ta kai shi wajen Warqata ibn Nawfal, ya tabbatar masa wannan wahayi ne, ina ma ina da ƙarfi lokacin za a kore ka daga garin nan. Annabi sai ce mamaki, ni din za a kore ni garin nan? Ya ce i, wanda ya zo da abu irin naka sai an yi gaba da shi. To kaga ita ce ta yi wannan abun. Bayan yana an masa annabtar, yana kogon Hira din, ta taho da abincin, kafin ta hau mala'ika Jibrilu izo ya ce ya Rasulullahi, ya ce ga Khadija can a ƙarƙashin dutse za ta hauro, za ta hawo, amma ka ce mata Ubangiji yana gaishe ta, kuma ka ce mata ina gaishe ta. Sannan Allah ya mata albishir da gida a aljanna min qasabin abyad, na farin lu'ulu'i, la nasaba fihi wala sahaba, babu hargowa a gidan, babu wahala. Duk gidan aljanna babu, amma nata sai da aka ware saboda me? Saboda duk balahiran da aka da ita a Maka da ƙalubale, in Annabi alaihi zo gida ya wuce. Tunda mahaifiyarsa ta rasu alaihi bai samu kwanciyar hankali ba sai ran da yana aure na Khadija radiyallahu anha. To wannan duk matan duniya Wannan kissar da su ake ba a kan Khadija ya tsawa, ita ta riga ta gama, ta ci riba da jan na yanzu ne ake so su koyi wannan. Amma da ya zo su ce su ma sun fi shi fushi, ai ba su yi aikinsa na mata ba. Ruwan kankara kuma ya juye zama ruwan zafi yana tafarfasa, ai abu ya lalace. Kuma wani lada za ta samu a gurin Ubangiji Subhanahu Ta'ala akan wannan? To wannan shine abin da yake jan hankalin mata su kula da wannan abin, su sa mijinsu cikin kwanciyar hankali da lumana, sai abu ya zama daidai. Shine ya magana akan ita darura. Ita gaskiya darura da ake ta tubihul mahzura kuma tuqaddaru bi qadriha, malaman usulu su suka fidda ita. Ita larura in ta zo, wani dalili da izo wanda aka tabbatar har dalilin ne, akwai wata cutuwa akan wani abu, kuma aka tabbatar ba abin da zai kau da shi sai ɗaukan wannan matakin. To in aka ɗauka wannan abin ya wuce, to fa za a ci gaba da tafiya akan haka ba. Kuma tuqaddaru bi qadriha, gwargwadonta, gwargwadon matakin da za a ɗauka in an ba kuma za a iya wuce haka ba. Idan gwargwadonta 10 ne, to iya 10 za ka ɗauka, ba za ka ɗau 11 ko 12 ba. Kuma in ta riga ta wuce, ba za a sake ɗaukan wani ba. Wannan shine abin da ake. Amma in mutum ya ɗauki son zuciya sai ya ƙirƙirar wa kansa wannan, kuma dai shine masa'uli. To wanda ya ɗiba ya kai da zafi bakinsa, ai duk abin da za a zaga a zagayo, matsalar guda ɗaya ce. Kowa ya zo yin sallah sai ya karanta Maliki Yawmiddini, sai Allah ya tsaye da shi zare da abawa, sai ya tambaye shi duk abin da ya a rayuwarsa. To wannan shine kawai kowa ya shirya wa wannan ranar, dan tana tafi, bata zo ba ta wuce ba. Kuma ya shine kuma zaman kabari yana jiran mutum. Duk wanda aka saka shi a kabari sai an auna shi, za a auna ƙafafuwansa kaf tun daga ran da ya balaga har ran da ya shiga kabari, sai an gani ina je. An saka wanne ne son zuciya, wanne ne Allah yake so, wanne ne daidai, hannunsa me yayi da shi, kunnensa me ya saurara, harshensa me ya furta, al'aurarsa me yayi da ita. Duk matakan rayuwa a cikin kabari sai an auna shi kaf. Idan ɓangaren Ubangiji ya fi rinjaye, ya tsira. In ku ɓangaren son zuciya, to shi ya san abin da ya wa kansa. Saboda haka kowa dai ya sani abin da wa'anda ba musulmi ba suke ba ruwansu. Musulmi shi yana da shari'a, yana da jagora. Kullum mu ɗauki ƙarshen farkon Suratul Hujurati: ya ayyuhal ladzina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli. Kar mu gabaci Allah da manzansa. Sannan rubuce-rubuce da ake yi duk ba za su ruɗe mu ba. Duk da yanzu muna da wa'yansu al'adu da abu ya zo rubuce shi sai mu karɓa mu tafi a kansa. Duk wanda ya rubuta littafi kamata ya karanta tarihinsa, waye shi, ko me matsayinsa gurin malamansa. To anan za ka iya karɓa abin da ya zo da shi ko ka karɓa, domin an yi mana dashe iri-iri. An iya larabci, ana ta cusa dafi a cikin dokokin musulunci, wanda ko musulmi sun yadda kawai da sun karanta sun zama malamai. Amma malami shine wanda ya san zare da abawa, ya san in ka shigo da kukus cikin shinkafa yana gani zai ce maka wannan ba shari'ar musulunci ba ce, banda wannan, banda wannan, banda wannan. Amma mai karatu kara zubi karatun jarida kurin ba zai iya ganewa ba. Saboda haka dole sai mun yi hattara wajen karɓar abubuwan da suke rubutattu. Da ƙasashen da suke kewaye da mu na Larabawa duk suna da wannan abun da ƙasashen Turawa suka sa su suke rubuce-rubuce da larabci, amma dafi suke shigarwa cikin addinin musulunci. Wannan sai mun yi hattara da wannan. Akwai abu na tashin hankali sosai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.